Idan da za ka jefi namiji da kalmar zina, yana daga cikin dalilai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wanda ke nuna cewar ƙazafi bai tsaya ga mata ba. Aya ta 23 ta suratul Nur: Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqqul mubin. Wannan shi yake nuna ƙazafi babban laifi ne, yana da haɗarin gaske. Don ka dubi abin da Allah ya faɗa game da mutumin da zai yi ƙage ya jefa ma wani ko wata akan cewar ta yi zina. Allah ya ce innal ladina yarmuna al-musanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya kazafi, Allah ya tsine mar albarka, Allah ya la'ance shi a duniya da lahira. Wanda zai jefi mace mai tsare mutuncinta ya ɓata ta, domin ana samu wani zai ɓata mace ba shi da hujja, ya ce ai wance mazinaciya ce, ko ya alakanta wani da zina. To Allah ya ce masu yin wannan Allah ya la'ance su a duniya da lahira. Idan aka ce duniya da lahira, kaga mutum ya taɓe. Mutum ya taɓe, ya nuna cewa duniyarsa ba za ta yi kyau ba, lahirarsa ma ba za ta yi kyau ba. Sannan sai Allah ya ce walahum azabun azim, suna da wata azaba mai girma da Allah ya shirya musu. Wace rana? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum, ranar da harsunansu da hannuwansu da kafafunsu za su ba da shaida bima kanu ya'maluna, abin da suka aikata a duniya. Shine Allah ya ce yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq, a wannan rana Allah zai cika musu hisabinsu na gaskiya, wa ya'lamuna, a ranar za su sani anna Allah huwal haqqul mubin, Allah shine na gaske. Kaga kenan wannan ya nuna ba ƙaramin laifi ba ne. Don haka yasa duk malaman sunna karkab, wannan ya zo a littafin Raddul Muhtar, yana mujallar na 4 shafi na 44, alqazfu min al-kaba'ir bil ijma'i. Duk malaman sunna sun yarda cewa ka jefi wani da kalmar zina yana cikin mafi girman zunubi a addinin musulunci. To amma idan aka ce ƙazafi, me ake nufi? To nan ne mutane suke kuskure. Shi ƙazafi da ake magana a kai ya tsaya ga abu biyu kaɗai, daga zina sai liwaɗi. Daga zina sai liwaɗi, su ne kaɗai. Saboda haka idan mutum ya ce ma wata ya ke mazinaciya, ko ya kira ta karuwa, tunda an san karuwanci zina ne, ko ya kira wani ya kai mai yin liwaɗi, biyu kenan, dama zina, liwaɗi, to waɗannan su ne kaɗai ƙazafi yake hawa kansu, wanda ya kamata mu sani. Fa hadhihi alfazun sariha fil qazfi, wanda duk zai ce wance mazinaciya ƙarara ya danganta zina gare ta, ya mata ƙazafi. Ko ba mace ba, ko da zaka ce wane mazinaci ka gaya mar, shine malamai suka ce amma laura mahu bi masu wa zalika, banda waɗannan abubuwa guda biyu, dan ka jefi wani ko wata da wata kalma ba ta zama, ba ta hawa kan ƙazafi, ba ta ɗaukan hukuncin ƙazafi. Saboda shi ƙazafi Allah da kansa ya hukuncinsa a waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta na suratul Nur, aya ta 4 da aya ta 5, ya faɗa za a yi wa mutum bulala 80. To kaga kenan wani abu ba zai ɗauki wannan hukuncin ba. Saboda haka malamai suka ba da misali, wannan zaka gani a littafin Minahul Jalil, Minahul Jalil, littafin Sheikh Muhammad Ulaish Al-Maliki, yana mujallar na 9 shafin 286. Lauƙala, da zaka ce fasiki, maganar ba shakka kalmar ba ta da kyau. Ayin aka ce fasiki, kalmar fasikanci ta ɗauki zinan, ta ɗauki liwaɗi, ta ɗauki komi. Amma dan ka kira mutum fasiki, ba kai wannan ba kazafi ba ne, ba kazafi ba ne. Au fajirun, ko ka ce ya fajiri, wani fajiri ne, ko ka ce sharibal khamri, ai wani mai shan giya ne, ko yabnal fasika, ko kuma dan fasika, dan fasika, au yabnal fajira, ko dan fajira, ya ce au ya akila riba, ko ka ce wani mai cin kuɗin ruwa, ko ka kira ya himar, ka Ce mutum jaki, au yabna himar, au ya khinzir, ka kira mutum wani alade kawai. Kaga duk waɗannan kalmomin ba kyau, wa ma ashbaha zalika. Na'am, ba su da kyau. Inda ba su da kyau, yu'addab ta'ziran. Idan mutum ya kai ƙara, za a hori wanda ya faɗi wannan, amma dai ka sani a ta'zir baya wuce bulala 10, saboda ka ba zai kai 80 ɗin ba. Wace kalma za ka faɗa bulalan ya kai 80? Guda biyu ne, ko zina ko liwaɗi. Waɗannan su ne kaɗai. Amma duk wata kalma da za ka kawo, duk wata kalma da za ka kawo, ka ci mutuncin mutum ba shakka, ka shiga huruminsa. Saboda ka in yayi ƙara, matuƙar baka da wani dalili, za a ma horo. Horo ko baya wuce bulala 10. Don kamar misali ka ce wani fasiki ne, alfisku alkhuruju an ta'ati, ai idan aka ce fasikanci, mutumin da ya bar biyayya ga Allah, kaga wannan kalma ce mara kyau. Duk da haka falaisa nassan fi zina wal liwat. Dan ka ce ma wani fasiki ba nassi ba ne cewar yayi zina ko yayi liwaɗi, ko da yake kalmar fasikanci ta game zinan da kuma liwaɗi. Domin idan aka ce fasikanci, to kalma ce da take da faɗi. Mazinaci fasiki ne, mai liwaɗi fasiki ne. Amma inda za ka ce wani fasiki, baka ayyana ba. Saboda ka idan ba a ayyana ba, hukuncin ƙazafi baya hawa kan wannan. To babu shakka wannan abu ne wanda duk malaman sunna sun yarda da shi. Don haka dan ka ce wane mai sumbatar matan mutane ko mai shafa jikin matan mutane, duk waɗannan kalmomi suna da alaƙa da zina, amma dai ba kalmar zina ka faɗa ba, bai zama ƙazafi ba, amma yana da hukuncin horo babu shakka. Don haka yasa ko da zaka kira mutum kafiri, kaga kalmar kafirci ta haɗe duka. Domin da aka ce wa mutum kafiri, ba abin da ba zai yi ba, zai yi zinan, zai yi fasik, duk wani abin da ake. To amma kuma dan ka kira mutum kafiri bai ɗauki hukuncin ƙazafi ba. Yana da kyau mu gane abin da Allah ya taƙaita shi, dole mu tsaya a irin bayanin Allah. Saboda haka ana magana ne akan jifan wani da kalmar zina ko liwaɗi. Waɗannan biyun su ake nufi da ƙazafi. To wannan shi ma Ibn Usaimin a littafin Fathu Zil Jalal, sharhin Bulugul Maram, shi ma ya tabbatar da wannan, yana juz'i na 5 shafi na 373, ya ce summa huwa yanqasimu ila qismain. Sannan kalma ta ƙazafi kashi biyu ce, akwai tasrihun wa ta'ribun. Akwai ƙarara, mutum ya fito ƙarara ya ce wane mazinaci ko wance mazinaciya, to wannan shi ake ce ma at-tasrihu, ya fito ƙarara ya faɗa, wannan ba a buƙatar shaida ko wani abu, ba a buƙatar wani dalili. Amma akwai at-ta'rib. At-ta'rib wato shine ka jefi mutum da kalmar zina a fakaice, ba ƙarara ba. Idan ka ce ya zanin au ya lutiyun, ya kai mazinaci ko mai yin liwaɗi, kaga wannan tasrihun ne ƙarara, haza tasrih. Amma at-ta'rib shine ka faɗa mar a fakaice, kamar kuna magana sai ka ce to alhamdulillah, ni dai na gode ma Allah da bana liwaɗi. Kana magana da mutum ne, suka ce alhamdulillah, na gode ma Allah da bani liwaɗi. Kaga wannan kamar kana nuna shi yana liwaɗi amma a fakaice, ba ƙarara ba ne. Saboda haka in ka ce alhamdulillah la ana zani wala lutiyun, ya'ani yatakhasamu rajulun wa akhar, an samu jayayya tsakanin mutum biyu. Faƙala lahu, sai wannan ya ce la ana zanin wala lutiyun, ni ba na zina kuma ba ni liwaɗi. To kaga yana nufin innaka zanin wa lutiyun, kai mazinaci ne mai liwaɗi ne. Lakin ma kana dalan ala zina biduni ihtimal yusamma sarihan. Idan ya fito ƙarara ya faɗa, to wannan shine ake aiki da shi. Amma idan ya faɗi kalma a fakaice, mutum yana da damar ya yi inkari saboda kinaya ce. Kinaya ko ta gefen aure, idan miji ya ce ba sake yake nufi ba, dole a bashi. Saboda haka idan ana magana sai ya ce ni dai na gode ma Allah, ni ba mazinaci ba ne.
Sai ka ce, oh, kana nufin ni ne mazinaci? Sai ce, to ni dai ban faɗa ba, amma dai ka ji abin da na faɗa. To tun da ya musanta, dole a bar shi. So waɗannan ayoyi guda biyu babu shakka sun ɗauki hukuncin ƙazafi gaba ɗaya. Saboda ka duk wani bayanin da zaka gani a fiqihu ana zagaye waɗannan, ana kewaye waɗannan ayoyi guda biyu ne, aya ta 4 da kuma aya ta 5 ta suratul Nur, wanda na farko ya tabbatar mana haddi na ƙazafi, na biyu ya tabbatar mana ƙazafi zambun kabirun, zunubi ne mai girman gaske, saboda bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Kuma in ka haɗa da aya ta 23 ta suratul Nur, innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati, nan ma Allah ya kawo kalmar ar-ramyu, yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah. Kaga da jin an tsine musu a duniya da lahira, to ka gane babban zunubi ne. Saboda haka yasa in ka dawo ta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka da ka samu, kamar yadda Alkur'ani ya nuna cewar ƙazafi babban laifi ne, Allah ka raba mu da shi. To haka nan ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mana ishara da shi. Mun sha karanta waɗannan hadisai. Kamar misali akwai hadisan al-Imam Muslim, babu bayanin kaba'ir wa akbariha, ya yi babi inda yake bayanin waɗannan zunubai ne ake kiransu alkaba'ir. Ya kawo hadisin 126, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci laifuka guda bakwai masu nutsar da mutum a wuta. Kila sai aka ce, ya Rasulallah, wa ma hunna, waɗanne ne zunubai guda bakwai ɗin nan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su: ashirku billah, was-sihru, wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqqi, wa aklu malil yatim, wa aklu riba, wa tawalli yawm az-zahfi, wa qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat. Kaga Annabi sai ya kawo wannan aya ta 23 ta suratul Nur, sai ya cika da ita. Manzon Allah ya ƙirga laifuka guda bakwai, ya ce waɗannan su ne mafi girma. Na farkonsu shirka da Allah, Allah ka raba mu da ita. Na biyu sihiri, tsatsuba. Don mutumin da yake sihiri ba zai kai labari ba. Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, kisan rai wanda Allah ya haramta a kashe ba tare da haƙƙi ba, haka kawai ka kashe mutum musiba ne, Allah ka tsare mu. Wa aklu malil yatim, ka ci dukiyar maraya. Wa aklu riba, mutum ya riƙa cin kuɗin ruwa. Wa tawalli yawmaz zahfi, ana gwabza yaƙi musulmi ya juya ya gudu, babban laifi ne, saboda zai shigar da rayukan musulmai cikin haɗari. Saboda idan hankali ya tashi, ka lura, idan hankali ya tashi da zaran mutum ɗaya ya juya, za ka ga mutum 10 ko 20 sun juya, da ga wasu sun juya a guje. Saboda haka yasa gudun soja a lokacin da ake yaƙi babban laifi ne. To sai Annabi ya cika na bakwai, qazful muhsanati al-ghafilatil mu'minati, mutumin da zai jefi mace, matar da ta tsare mutuncinta, ya jefe ta da kalmar zina. Wannan riwayat ta al-Imam Muslim kenan, kuma hadisin yana Sahih Bukhari. Man kanat lahu mazlama inda rajuli, duk dai hadisan Abu Hurairah ne. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat lahu mazlama, duk wanda ya kasance akwai zaluncin da yayi, li akhihi, ya cuci dan uwansa, min irdihi, ko dai ya taɓa mutuncinsa, aw shay'in, ko wani abu nashi, falyatahallalhu minhu al-yawm. Manzon Allah ya ce to ka nemi yafe wasa a yau, a yau duniya, qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham, kafin a tashi ranar da babu sulan zinari ba na azurfa. Duk wannan kuɗi da kaga muna amfani da su a duniya ne, in an tashi a lahira babu su, kuma dole sai ka biya hakki. Manzon Allah ya ce in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu bi qadri mazlamatihi.
Idan kana da ayyuka masu kyau da kai na lada, to daga waɗannan ayyukan za a yi ta ɗiba ana biyan hakkokin mutane, ba da kuɗi ba, saboda ba kuɗin. Wa in lam takul lahu hasanatun, idan ma ba ka da ladan nan ma baka tsira ba, ukhidha min sayyi'ati sahibihi, sai ai ta ɗebo zunubin wanda ka cuta, fahumila alaihi, ana ɗorawa kansa. So kaga ya nuna cewar mutunci kai shi kansa mutunci haramun ne musulmi ya taɓa, ka taɓa mutuncin wani. Saboda haka idan ka jefi wani da kalmar zina, ba shakka ka taɓa mutuncinsa. Musamman mace, idan aka ce wancan mazinaciya ce, in sunanta ya ɓaci, to ma'auri manemi ma sai ta rasa, wanda zai aure ta ma sai a rasa. Da saboda haka yasa Allah yake ƙarfafa magana akan mata, mata, duk da cewar har maza ma ana musu kazafi, amma sharrin kazafi ya fi muni ga mata akan maza. Don haka yasa annabi yake danganta mace da maraya akan cewar su ne mafi rauni, mu mai da hankali da hakkokinsu. Ibn Hajar ce fa yadkhulu fihi al-mal bi asnafihi. Saboda haka duk wata irin dukiya da ka taba na musulmi ko na ɗan adam, wallahi dole ka yi ƙoƙari ka biya ko ka nemi yafewarsa. Wal jirahatu hatta latma, ka kai ga dukan wani, to fa sai ka nemi yafewansa. Domin akwai riwayar da ta zo a Sunan Tirmizi, manzon Allah ya ce min irdin aw malin, ko ta gefen mutunci ko ta gefen dukiya. Saboda ka ko da dukiya ce ka taɓa na mutum, ko mai kankanta, wallahi dole ka nemi yafewa. In ba haka ba, mutum ba zai wuce aljanna ba. Allah ka tsare mu. To wannan ya zo ta riwaya ta uku kuma har yanzu, hadisin Abu Huraira wanda yana Sahihu Muslim, babu tahrimi zulmi. A wannan hadisin annabi ya fito da kazafi a fili. Nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa atadruna manil muflis? Ko kun san waye fallasashe? Shine mutumin da ya tashi ba shi da komai, mutumin da zai zama matsiyaci a lahira, bayi da komai. Suna cewa al-muflis fina ya rasulullah man la dirham lahu wala mata. Larabawa idan aka ce al-muflis suna nufin matsiyaci, shi da wanda bayi da komi, la dirhama wala mata'a, ba kuɗi ba ƙaddara. Wato in talaucin mutum ya kai ƙarshe, balarabe sai ya kira shi al-muflis, wato shine matsiyaci wanda ba abin da yake da shi. To sai manzon Allah ya ce a ina, al-muflisu min ummati man ya'ti yawm al-qiyamati bi salatihi wa siyamihi wa zakatihi. Ai idan aka ce fallasashe ga al'umma ta, mutum ne zai tashi a lahira ga sallah, ga azumi, ga zakka. Sai annabi ya ce wa ya'ti qad shatama haza, amma ya zo kiyama ya zagi wannan, wa qazafa haza, wa qazafa haza, ya yi ƙazafi ma wannan. Dalilin wannan hadisin sai aka gane ashe ƙazafi bai tsaya ga mace ba. Don annabi sallallahu alaihi wasallam da mace ne da zai ce wa qazafa hazihi, amma sai manzo Allah ya ce wa qazafa haza. Kaga ashe ƙazafi bai tsaya ga mata ba, har maza, kuma duk malaman sunna sun yarda. Saboda ka in ka tashi a lahira ka zagi wannan, ka yi kagen zina ga wancan, wa akala mala haza, ka ci dukiyar wannan, wa safaka dama haza, ka zubar da jinin wannan, wa daraba haza, ka daki wannan. Manzon Allah ya ce fa yaqud, saboda haka mutum zai tsuguna a filin hisabi, fa yaqtassu hada min hasanatihi, sai ta ɗebo ladansa ana biyan wannan, wa hada min hasanatihi, ya ɗebi ladansa a biya wancan. Fa in faniyat hasanatuhu, idan ladan sun ƙare, qabla an yuqtasama alaihi min al-khataya, kafin a gama biyan laifukan da suke kansa, sai annabi ya ce ukhidha min khatayahum, sai a yi ta ɗebo laifukan waɗancan, faturiha alaihi, ana zubawa a kansa, thumma turiha fi nari, sai a jefa shi a wuta. Nas'alullah salamatu wal afiya. Allah ka tsare mu. To waɗannan su ne abubuwa guda biyu. To abu na uku shine dalilin haddin ta gefen hadisin manzon Allah. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce waɗanda suka jefi wani da kalmar zina, to za a musu bulala 80. To sai mu karanta hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. An Aisha ta radiyallahu anha An karɓo hadisin daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, Aisha ta ce, lamma nazala uzuri, lokacin da hanzari na katse hanzari na ya sauko daga sama, saboda Allah da kansa ya saukar da ayoyin Alƙur'ani ya wanke Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Saboda an samu waɗanda suka yi ta yayatawa a garin Madina cewa Aisha ta yi zina. To wannan magana da ta yi tsanani, Allah da kansa ya saukar da ayoyi a Suratun Nur ya katse hanzarin waɗanda suke wannan. Shine Aisha take cewa lokacin da uzurinta ya sauko daga sama, wato lokacin da wanke laifinta ya sauko daga sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam qama Rasulullahi alal minbar, manzon Allah sai ya hau kan mimbari, ya miƙe akan mimbari. Ya nuna cewar manzon Allah ya shiga masallaci ranar da Allah ya saukar da ayoyin Alƙur'ani, yana tabbatar da Aisha ba ta yi zina ba. Manzon Allah ya miƙe akan mimbari, fa zakara zalika, ya karanta waɗannan ayoyin, ya bayyana haka, wa talal Qur'an, kuma ya karanta ayoyin. Falamma nazala, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko, tunda Allah ya ce bulala 80, amara bi rajulaini, sai manzon Allah ya umarni aka zo da mutane biyu, maza biyu, wamra'atin, da mace ɗaya, faduribul hadda, aka yi musu bulala a matsayin haddi. Yanda Allah ya faɗa bulala 80, haka aka yi waɗannan mutane biyu da mace ɗaya. Akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya kawo wannan hadisi, yana mujallal na 3 shafin 35, da ce wal arba'a, ashabu sunan al arba'a duk sun rawaito wannan hadisin na Aisha. To a nan Aisha bata bayyana sunayensu ba, mutane biyun da aka yi mabulala 80 waɗanda suka ruruta labarin cewar ta yi zina da ita mace guda, ba a bayyana ba. Amma idan ka dubi riwaya ta al-Imam Abu Dawud, tunda ya ce wal arba'a, kaga ashabu sunan al arba'a sun ruwaito wannan labari. Na farkon su shine al-Imam Abu Dawud, babin da yayi babun fi haddil qazfi, sai ya ƙirga sunayen waɗannan mutanen. Mistahu bin Usasa, wanda shine na farko, Mistahu bin Usasa. Sai na biyu Hassanu bin Sabitin. Kaga waɗannan su ne maza biyu da Aisha ta faɗa, amma bata kira sunayensu a nan ba. Mace fa Hamnatu bintu Jahshin, kanwar Zainab bintu Jahshin, matar manzon Allah. So duk waɗannan suna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yayata wannan labari. To al-Imam Abu Dawud ya kira sunayensu. Menene Aisha take karantar da mu? Aisha tana karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da umarnin Allah. Manzon Allah ya yi aiki da umarnin Allah, domin abin da Allah ya ce, والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Waɗanda suka jefi mata da cewa sun yi zina ba su zo da shaidu huɗu ba, Allah ya ce to ku musu bulala 80. To tunda Annabi ya karanta ayoyi sai ya ce a kawo su, aka yi ma kowanne bulala 80. To wani abu da ya kamata mu sani shine shi ƙazafi ba a hukunta shi sai mutum ya yi ƙara. Idan ba ka yi ƙara ba, ba za a da hukuncin shi ba. Ita Aisha ta yi ƙara saboda a lokacin da magana ta yaɗu a garin Madina cewa ta yi zina, wanda za ka gani a hadisin al-Imam Bukhari, kalmar da ta faɗa, Allahul musta'anu ala ma tasifun, ta faɗi wannan, ta ce Allah shi nake neman taimako abin da kuke siffanta ni da shi. Kaga wannan kalmar ta da ta zo a cikin Alƙur'ani, Allahul musta'anu ala ma tasifun. To kaga ta kai ƙara ga Allah kenan. Tunda ta kai ƙara ga Allah, sai Allah ya saukar da ayoyi ya wanke ta. Tunda ta kai ƙara, ba ma'anar a nemi izininta, ai ita ne aka cuta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayoyi, bai ce Aisha kin yafe ko mun hore su ba. Wannan ya nuna cewar hakkinta ne kuma hakkin Allah ne.
Saboda ka koda babu izininta za a tsaye da hukunci, don ta riga ta kai ƙara. Tunda ta kai ƙara ba ta da ikon janyewa. Magana in ta zo gaban alƙali to ba a janye ta. Saboda ka idan mutum ya kai ƙara, wane ya mun ya jefe ni da kalmar zina, to za a hukunta, za a yi hukunci. Amma idan bai kai ƙara ba, hukuncin ƙazafi bai tabbata ba, duk da cewar an cuce shi, wanda a lahira Allah zai karɓa masa haƙƙi, kamar yadda muka karanta hadisin Abu Huraira. Amma dai a duniya haddi na ƙazafi bai tabbata ba. Nan ne mutane da yawa suke kuskure, don za ka samu ana samun yawan zargi a tsakanin miji da mata, ko matar ta ringa zargin mijinta yana neman karuwai ko yana neman wata mata, yana faruwa, ko shi mijin ya zama yana zargin matansa. To wata al'ada da ta yaɗu ta yi ƙauri a arewa, sai a cewa idan miji ya zargi matansa aure ya mutu. Babu aya ba hadisin manzon Allah. Zargi kaɗai baya kashe aure. Ba ma zargin ba, zinan kanta ma ba ta kashe aure, ba ma zargi ba. Saboda haka abin da in ka dubi fatawa Ibn Usaimin, yana mujallar na farko shafin 173, yana cewa abin da yake tabbatar da kisan auren sai an bi matakan ƙazafi yanda Allah ya shirya su, yanda Allah Maɗaukaki ya shirya su, wanda za mu karanta a gaba. Amma dai a taƙaice wannan magana ta Aisha tana nuna cewar Aisha ta kai ƙara ga Allah, Allah kuma ya yi hukunci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi bulala ga waɗanda suka yaya ta labarin a garin Madina. To hadisin yana riwaya ta al-arba, yana Sunan Abi Dawud, babun fi haddil qazfi, yana Sunan Nasa'i, as-Sunan Kubra, yana Sunan Tirmizi, inda yake fassara Suratul Nur, domin shi ma Imam Tirmizi akwai qismut tafsir a littafinsa. To sannan yana Sunan Ibn Majah, babu haddil qazfi. Sai ya ce wa ashara ilaihi al-Bukhari, kuma shi ma al-Imam Bukhari ya yi ishara da wannan hadisin na Aisha, ko da yake bai ruwaito shi kai tsaye ba. Ashara ila darmi ramiyaini min kitab al-i'tisam bi sunna. In ka dubi Sahih al-Bukhari akwai kitabul i'tisam bil kitabi was sunna, zaka ga inda al-Imam Bukhari yake ishara da cewar ranar da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta su akan mimbari, da ya sauko an yi bulala ga waɗanda suka yi ma Aisha, waɗanda suka yayata wannan labarin, an yi musu bulala. Saboda ka kaga ya tabbata kenan haddin ƙazafi idan dai babu shaida bulala 80 ne. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Anas ibn Malik, kuma an karɓo hadisi daga Anas bin Malik ƙala, Anas bin Malik ya ce awwalu li'anin kana fil Islam, li'ani na farko, li'ani shine tsinuwa a tsakanin miji da mata. Wannan shi yake bambanta ƙazafi da li'ani. Kaga wani daban baya li'ani da matar aure. Li'ani baya kasancewa sai tsakanin miji da mata. Amma ƙazafi fa yana iya kasancewa tsakanin wanda ba miji ba. Duk wanda ya jefi wata da kalmar zina, ƙazafi ne, hukuncin ƙazafi yana shiga tsakani. Amma li'ani baya yiwuwa. Saboda ka in wani mutum ya kira wata mace ya ce ta yi zina, ba li'ani za su yi ba, hukuncin ƙazafi ne, ko dai ya kawo shaidu guda huɗu ko amar bulala 80. Amma idan miji ne ya ce wa matarsa ta yi zina, to nan ne ake li'ani, nan ne ake li'ani. Shine Anas bin Malik ya ce li'ani na farko wanda ya kasance a addinin musulunci, a tarihin musulunci, shine labarin Shariku binu Sahma'u, binu Sahma'u, amma a wani littafin zaka ga an sa Samha'u, wanda kuskure ne. Sharik bin Sahma'u, awwalu li'anin kana fil Islam anna Sharik ibn Sahma'a qazafahu Hilal bin Umayya bimra'atihi. Hilal bin Umayyata yayi ƙazafi ma wani mutum da ake kiransa Shariku bin Sahma cewar yayi lalata da matar shi.
Kaga an kawo kalmar kasafi saboda me? Saboda an samu wani bare ya shigo lokacin da mijin ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Hilal bin Umayya. Hilal bin Umayya ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Shariku bin Sahma ya yi lalata da matashi. Faƙala lahu Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mar albayyana, ka zo da hujja kamar yadda Allah ya faɗa. Hujjan nan ita ce a samo shaidu guda huɗu. Wa illa, in ko baka zo da hujja ba, fa haddun fi zaharika, to fa haddi ne wanda za a yi a doron bayanka, wato za ka sha bulala. Don haka dole sai ka zo da shaidu, don abin da Allah ya faɗa kenan. Shine sai ya ce alhadis, wato hadisin yana da tsawo, ba iyakarsa ba kenan, ya datse. Akhrajahu Abu Ya'la, al-Imam Abu Ya'la ya fitar da wannan hadisin, yana al-Musnad. Al-Imam Abu Ya'la yana da al-Musnad, shine hadisin 2824. Sai Ibn Hajar ya ce wa rijaluhu siqatun, marwaitan hadisin amintattun malamai ne. Yanda hadisin ya zo tamamul hadis, saboda bai kawo hadisin gaba ɗaya ba. Duk sa'ilin da Ibn Hajar ya kawo hadisi sai kaga ya kawo kalmar alhadis, ba shi kadai ba. Wannan tsari ne na mutanen farko a zamanin da, idan hadisi yana da tsawo, idan aka datse sai a rubuta alhadis a gaba. Wannan alhadis din yana nuna cewar ba iyakan hadisin ba kenan, wato hadisin yana da tsawo an datse shi. Asali tamamul hadis, yanda Anas bin Malik ya ce awwalu li'anin kana fil Islam anna Sharik ibn Sahma'a. Farkon li'ani da aka yi a tarihin musulunci, akwai wani mutum da ake kiransa Shariku bin Sahma, qazafahu Hilal bin Umayya bi imra'atihi. Hilal bin Umayya ya jefe shi da cewar yayi lalata da matar shi. Farufi'at ila Rasulillah, saboda haka sai maganar su da aka ɗauko maganar su aka kawo ta ga manzon Allah. Faqala annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Hilal, arba'atu shuhudin, ka zawo da shaidu huɗu. Ya Hilal, arba'atu shuhudin. Amma a nan kaga ya ce albayyana. Asalin hadisin ya ce ya Hilal arba'atu shuhudin, ya kai Hilal ka zo da shaidu huɗu akan cewar wannan mutumin ya yi lalata da matarka. Wa illa, in baka zo da shaidu huɗu ba, fa haddun fi zahrika, to za a yi maka haddi a gadon bayanka. To sai shi mijin, shine Hilal bin Umayya, mijin matan wanda ya kawo ƙara, ya ce ya Rasulallah, inna Allaha la ya'lam, ya Rasulallah, lallai Allah ya sani, inni la sadiqun, ni mai gaskiya ne, ba ni da shaidu huɗu, amma na sani Allah ya san ni mai gaskiya ne. Wala yunzilanna Allahu ma yubarri'u bihi dhahri. Kuma kamar yadda ka ce in ban kawo shaidu huɗu ba za a yi min bulala, na tabbatar Allah zai kuɓutar da gadon bayana. Da shi yasa ake cewa akwai mutanen da in suka yi rantsuwa ma Allah sai Allah ya tabbatar. Kaga cewa yayi na tabbata Allah zai kuɓutar da bayana. Ya aka ya sani? Amma saboda gaskiyan shi, mai gaskiya ne. Ya ce na tabbatar Allah zai kuɓutar da bayana min aljaldi, game da duka, ba za a dake ni ba. Abin da ya gaya manzon Allah. Shi kuma Annabi ya ce ko dai ka zo da shaidu huɗu ko ai ma bulala a bayanka, bulala 80. Ya ce Allah ya sani ni mai gaskiya ne, kuma na tabbata Allah zai saukar da ayoyi wanda zai barrantar da ni, wanda zai kuɓutar da bayana ba tare da amin bulala ba. Yana rufe baki sai Allah ya saukar da ayoyi. Kaga ya gwada cewa waliyin Allah ne. Fa anzalallahu ayatan li'an, dalilin farkon Suratul Nur kenan da ake magana akan li'ani, daga aya ta 6. Walladina yarmuna azwajahum, waɗanda suka jefi matansu, walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da wasu shaidu face kawunansu. Allah ya jera bayani sak saboda wannan bawan Allah.
Ai Allah yana saukar da ayoyi, sai manzon Allah ya ce to fada'ahu nabi, manzon Allah ya ce to zo, ita ma matan a kira ta, tunda wannan ya shafi aure tsakanin miji da mata. Ce ka ji ga abin da Allah ya saukar. Saboda haka sai annabi ya ce mar ishhad billah, ka kafa shaida da Allah, innaka lamina sadiqina, kai kana cikin masu gaskiya, fi ma ramaitaha bihi min zina, jifan matarka da ta yi, jifar matanka da kai cewa ta yi zina gaskiya ne. Fa shaida bi zalika arba'a shahadati, sai da ya kafa shaida sau huɗu, yana kafa shaida da Allah ya tabbata matar sannan ya ganta tana zina. Sun maƙala lahu fil khamisa, da aka zo na biyar sai annabi ya ce to ka ce la'anatullahi alaika in kunta min alkazibina fi ma ramaitaha bihi min zina, ka ce tsinewar Allah ta tabbata a kanka idan kana cikin masu ƙarya saboda jifar matanka da kai da kalmar zina. Fa fa'ala, sai ya faɗa, saboda haka shi ya gama nashi. Sun da'aha, annabi ya ce a kira matan. Matar ta zo, ya ce mata ƙaumi ishhadi billahi innahu lamina alkazibin fi ma ramaki bihi min zina. Kamar yanda mijin nata aka sa ya kafa shaida sau huɗu, ita ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kin kafa shaida da Allah sau huɗu akan cewa abin da mijinki ya faɗa ƙarya ne, mijinki yana cikin maƙaryata fi ma ramaki bihi min zina, jifanki da da kalmar zina ba gaskiya ba ne. Fa shahidat bidhalika arba'a shahadatin, wannan matan ta yi wannan shaidar sau huɗu saboda bushewar zuciya, sai da ta yi sau huɗu. Sun maƙala laha fil khamisa, sai manzon Allah ya ce to ga na biyar, wa gababullahi alaiki in kana min as-sadiqina fi ma ramaki bihi min zina, fushin Allah ya tabbata a kanki idan mijinki yana cikin masu gaskiya, jifanki dai da kalmar zina ɗin nan. Faqalat, sai ta faɗa. To a wanda ya ruwaito hadisin yana cewa falamma kana fi rabi'a aw al-khamisa, lokacin da annabi ya faɗa mata, ko dai a lokacin take kafa shaida na huɗu, ko kuma lokacin da za ta jawo fushin Allah makanta shine na biyar, sakatat, sai ta ɗan yi shiru saktatan. Waɗanda ke gurin sai suka ce a wannan matan ta yi nadama, hatta zannu annaha sata'tarib, ana tsammani za ta yi ikirari ta ce ba shakka ta yi zina. Sun makala sai ta ce la afdahu qaumi sa'ir al-yawmi. Wannan matan sai ta ce ba zan kunyata ‘yan uwana ba a ragowar yinin yau, wato ba za ta kunyata ‘yan uwanta ba, saboda haka ita abin da take tsoro shine kunyan mutane ba kunyan lahira ba. Famadat alal qawl, saboda haka sai ta ci gaba, sai da ta yi wannan rantsuwa sau hudun ta jawo makanta fushin Allah na biyar. To da aka yi haka, Anas ya ce fafarraƙa rasulullahi bainahuma, sai manzon Allah ya raba tsakaninsu. Ashe kaga in ba a kai ga haka ba, matar shi ce mijinta ne. Saboda haka dan mutum ya yi zargin zina ga matarsa, aure bai mutu ba. Don mace ta yi zargin zina ga mijinta, aure bai mutu ba. Yaushe ne auren zai mutu? Sai sun yi li'ani. Idan sun yi li'ani, aure ya ƙare. Babu shakka wannan ko mijin bai saki ba, auren ya mutu. To sai manzon Allah yake cewa unzuru ila in ja'at bihi ja'dan khamsha saqaini fa huwa li shariki bi sahama, wa in ja'at bihi abyad sabitan akmar al-aynain fa huwa li Hilal bin Umayya. Manzon Allah yake cewa ashe ta samu ciki ma dalilin wannan zinan. Manzon Allah yake cewa ku duba da kyau, in ta hito da yaron a wannan kama to yaron namijinta ne, in ta zo da shi a wancan kamanni to yaron na wannan farkan nata ne. Ana sai ke cewa faja'at bihi adama ja'dan khamsha saqai, sai gashi ta zo da shi a siffar wancan da ake zargi yayi lalata da ita. Aka zo aka gaya manzon Allah, sai annabi ya ce laula ma nazala fihi ma min kitabillah, in ba dan Allah ya riga ya gama hukunci a tsakaninsu ba, tunda Allah ya saukar da ayoyi an gama hukunci. Manzon Allah ya ce kana li wa laha sha'anun, da wani al'amari ya shiga tsakanina da ita. Allah ka tsare mu daga sharrin zina.
Mu ci gaba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله. جزاكم الله خيرا. Alhamdulillah. Hadisi na gaba ya ce wa fil Bukhari, a cikin Sahihul Bukhari akwai babi, babu idza da'a aw qazafa falahu an yaltamisa al bayyina wa yantaliq li talab al bayyina. Al-Imam Bukhari ya babi akan cewar idan mutum yayi korafin ya ga matarsa tana lalata, to zai yi ƙoƙari ya nemo shaidu, ya nemo dalili. Ya kawo babi nahwahu, ya kawo labari kamar wancan na Anas bin Malik, ya ce min hadisi Ibn Abbas, amma hadisin al-Imam Bukhari ya zo ta riwayar Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Kaga bai kawo hadisin ba, illa da ya mana ishara a Sahihul Bukhari akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya ba da labarin waɗannan mutanen. Hadisin Abdullah bin Abbas ma ya fi bayani, ya fi zuwa da bayani mai gamsarwa, saboda abinda Abdullah bin Abbas ya faɗa, yanda hadisin yake Sahihul Bukhari: inna Hilal ibn Umayyata qazafa imra'atahu inda an-nabiy bi Sharik ibn Sahma'a. Ana zaune a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Hilal bin Umayya da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ƙazafin matarsa, ƙazafa imra'atahu inda nabi, ya yi matarsa ƙazafi, ya jefe ta da cewar ya same ta tana zina da wani mutum da ake kira Shariku Ibnu Sahma. Faƙalar nabiyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: albayyinatu aw haddun fi dhahrika. Ya kai Hilal, ko dai ka zo da hujja ka tarar da matarka tana zina, ko kuwa za a tsaye da haddi bulala 80 a kan doron bayanka. Sai ya ce: ya Rasulallah, idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan, Idan mutum ya ga wani yana kan matarsa, yantaliqu yaltamisul bayyina, ya ce ya Rasulullah, sai mutum ya ba su ya tafi neman shaidu? Yake tambayar manzon Allah. Mutum ya tarar da matarsa wani yana lalata da ita, ya bar su ya tafi nemo shaidu mutum huɗu. Shi kuma annabi sai ya ce mar albayyinatu wa illa haddun fi dhahrika. Ka ji dai ni abin da na gaya maka, ko dai ka zo da hujja ko kuma a tsaye da haddi a gadon bayanka. Shi kuma sai ya sake maimaitawa, ya Rasulallah, idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan, mutum ne ya ga wani yana kan matarsa, yantaliqu yaltamisul bayyina, sai ya tafi neman hujja. Manzo Allah sai shi ma ya sake maimaita abin da ya faɗa, albayyina wa illa haddun fi dhahrika. To sai ya gane jayayya da manzon Allah bayi da kyau. Sai ya ce wallazi ba asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, inni lasadiqun, ni mai gaskiya ne. Fala yunzilanna Allahu ma yubarri'u dhahri, kuma lallai ne Allah zai saukar da ayoyi waɗanda za su kuɓutar da bayana min alhaddi, ba za a min bulala ba. Fa nazala Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya sauko da aya ta 6 zuwa aya ta 9 na suratul Nur. Wannan riwayar Abdullah bin Abbas, kaga ta yi kama da hadisin Anas bin Malik, amma wannan riwayar tana Sahih Bukhari. Allah ya saukar da ayoyi a lokaci guda, wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suka jefi matansu da cewa sun yi zina, walam yakul lahum shuhada illa anfusuhum, ba su da wasu shaidu face kawunansu. Allah ya ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina sadiqin, wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana min al-kazibin, wa yadra'u anha al-azaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu lamina al-kazibin, wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. Wannan duka Allah ya saukar ne saboda wannan bawan Allah. To fa lokacin da ayoyi suka sauko, fansarafa annabi fa arsala ilaiha, manzon Allah ya aika a kira matan. Fa ja'a Hilal, ga Hilal mijin, ga matar. Fa shahida, aka fara da mijin, ya kafa shaida sau huɗu. Sannan wa nabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da yake waɗannan, manzon Allah yana cewa inna Allah ya'lamu anna ahadakuma kazibun, Allah ya san ɗayan ku maƙaryaci ne, fa hal minkuma ta'ibun, ko akwai mai tuba a tsakaninku? Manzon Allah bai son a ƙarasa, saboda mutum ya jawo ma kansa tsinuwa musiba ne. Manzon Allah bai son a ƙarasa. Sun maƙamar hadda ta kai ga matar ta miƙe, ita ma ta kafa shaida. Falamma kanat inda al-khamisa, da ta yi ta kafa shaida sau huɗu, za ta yi na biyar, sai sahabbai suka tsaye da ita. Kuma haka ake yi dama, idan za a yi li'ani za a samu wani ya zauna a gefe, idan ta gama yin shaida sau huɗu, in za ta yi na biyar sai ya daka mata tsawa, ya tsoratar da ita, karki na biyar ɗin nan fa. Abin da ya faru a gaban annabi kenan. Sahabbai sai suka tsaye da ita, aka razanar da ita, aka nuna mata cewa wannan abin musiba ne, innaha mujiba, in kika yi rantsuwan nan to fa ya tabbata ke da tsira kuma duniya da lahira babu. Aka ana gargadinta. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce fatalakka'at wa nakasat, har ma ta dan ja da baya, har ma alamar gabanta ya faɗi, har ma alamar ta yi nadama, hatta zananna annaha tarji. Abdullahi bin Abbas ya ce sai da sahabbai suka yi tsammani wannan matar ba za ta yi ba, za ta janye. Sun makala sai ta ce la afdahu qaumi sa'ir al-yawm, kamar yadda Anas ya faɗa. Ta ce ba zan kunyata yan uwana ba, saboda idan ta yi ikirari ta yi zina, to kaga kenan danginta wannan abin zai shafe su. Famadat, saboda haka sai ta ci gaba. To kaga hadisin Abdullahi bin Abbas da hadisin Anas bin Malik duk ɗaya ne. Shi yasa Ibn Hajar bai kawo hadisin gaba ɗaya ba, illa kawai ya mana ishara. Wa fil Bukhari nahawuhu, a Sahihul Bukhari akwai makamancin hadisin Anas, amma ya zo ne min hadisi Ibn Abbas.
Ta riwayar Abdullahi bin Abbas. In ka lura da waɗannan bayanai waɗanda suka zo daga Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah, za ka gane ashe ba a kisan kwarto. Babu inda shari'a ta halatta ma ka kashe wani saboda ka samu yana lalata da matarka, babu. Ibn Abdulbarri a kitabu Tamhid yake cewa fa in ja'a bi shuhada, idan mutum ya kashe wani a gidansa da korafin ya kashe kwarto, to abin da Allah ya faɗa ɗin za a dawo kan shi. Saboda ai kaga in ya ce da aka ce ya aka yi ka kashe wani, sai ce ai yana lalata da matarsa, kaga ya jefe ta da zina. Tunda ya jefe ta da zina, dole sai ya kawo shaidu huɗu. Kaga har yanzu ɗin dai sai ya zo da shaidu hudun ko da bayan ya kashe mutum, don shi zai tabbatar wanda aka kashe mazinaci ne. Fa in ja'a bi shuhada yashhaduna lahu bidhalika naja. In ya zo da shaidu huɗu waɗanda suka ba da shaida, shikenan ya ce to ka tsira. Wa illa in bai zo da shaidu huɗu ba, kutila, za a kashe shi domin ya kashe musulmi. Wannan shine hukuncin Allah. Wa hadha amrun wadih. Shine Ibnu Abdul Barr ya ce wannan abu ne a fili. Law lam yaji bihi al-khabar, koda Alqur'ani bai zo da hukuncin nan ba, Ibnu Abdul Barr ya ce hankalinka ma zai baka. Me yasa? La aujabahu an-nazaru li'anna Allah harrama dima' al-muslimin, saboda Allah ya haramta a zubar da jinin musulmai tahariman mutlaqan, haramun ne a zubar da jinin musulmi. Faman sabata alaihi annahu qatala musliman, saboda ka kai ya tabbata cewa an samu ka kashe musulmi a gidanka, tabbas annahu qatala musliman, amma kai ne kake korafi, fadda'a annal muslim, wannan musulmin da aka samu ka kashe, kana yajibu qatluhu, kake cewar ai ya kamata a kashe shi din, shi yasa ka kashe shi. To ba za a karɓi wannan ƙorafin naka ba, raf'uhul qisas an nafsihi, saboda kai kaɗai ba za ka kauda hukuncin Allah ba, hatta ya tabayyana ma zakara, sai ya tabbatar da hujjar abin da ya faɗa. Kaga kenan sai an dawo ga littafin Allah. Hakaza kullu man lazimahu haqqun li adami lam yuqbal qawluhu fil makhraj minhu illa bi bayyina tashhadu lahu bi zalika. Saboda ka idan akwai hakkin musulmi a kanka, ƙorafi bai kawar da wannan haƙƙi, sai ka kawo hujja. Saboda ka yasa shari'a ba ta yadda a kashe kwarto ba, abin da Allah ya hukunta kenan, saboda ana iya samun rikita-rikita. Shi yasa Allah ya ce dole a samu shaidu huɗu, idan babu shaidu huɗu a yi li'ani sai ku rabu. Kaga ai ba a tilasta maka zama da mazinaciya ba. To a littafin Al-Mughni, wanda yana mujallar na 8 shafin 216, Ibn Qudama ya ce in i'tarafa al-waliyyu bizalika fala qisasa alaihi wala diyata. Amma inda ‘yan uwan kwarton za su yi ikirari wannan mutumin babu shakka mai neman matan mutane ne, to ba za a hukunta wannan da ya kashe kwarton ba, wala diyata, kuma ba zai biya diya ba. Me ya faru? Abinda dama ake nema shine ikirarin waliyin jinin kwarton wanda aka kashe. Idan ‘yan uwansa suka yi ikirari wannan mutumin babu shakka mazinaci ne, to magana ta ƙare. Don labarin da ya auku zamanin Sayyidina Umar, annahu kana yawman yatagadda, wanda mun karanta shi a tafsirin Suratul Nur. Wata rana Sayyidina Umar da safe yana karyawa, iz ja'ahu rajulun ya'du, sai ga wani mutum ya zo gaban Sayyidina Umar yana gudu. Wa fi yadihi sayfun mulattakhun biddami, a hannunsa akwai takobi, wannan takobin kuma gashi nan jina-jina. Wa wara'ahu qaumun ya'duna khalfahu, can bayan shi ga wasu mutane sun rugo suna biyo shi yana gudu. Faja hatta jalasa ma Umar, yana zuwa sai zauna gefen Sayyidina Umar. To kaga ba wanda ya isa ya zo ya taba shi, ga takobi nan tsirara a hannunsa kuma ga jini a jikin takobin. Faja al-akharuna, sai ga sauran sun iso masu biyo shi. Fakalu, suka ce, ya amiran muminin, ya shugaban muminai, inna haza qatala sahibana, Wannan mutumin ya kashe ɗan uwanmu. Wannan mutumin da ya zo wurinka, da yake neman mafaka a wurinka, ya kashe mana ɗan uwa. Faƙala lahu Umar, sai sana Umar ya ce, ma ya na kai ko me zaka faɗa? Ka ji abin da suka ce. Faƙala, sai ya ce, ya amiran mumini, ya shugaban muminai, inni darabtu fakhidhi imra'ati, ni dai na kai sara a tsakanin cinyoyi biyun matana. Fa in kana bainahuma ahadun, idan akwai wani a tsakanin cinyoyin nan, faqad qataltu, to lalle ba shakka na kashe shi, amma dai na kai sara. Sai na Umar sai ce, ma yaqul, ku kuma fa me za ku ce? Kalu, sai suka ce, ya amiral muminin, innahu daraba bisayfi, ba shakka ya kai sara da takobi, fa waqa'a fi wasatir rajuli, yana kai saran nan, wannan sara sai ya samu tsakiyar wannan mutumin, wa fakhidhil mar'a, da kuma cinyar matan. To kaga sun ba da shaida gayya guda, ba ma mutum huɗu ba, ko kuwa shi Allah da yake neman shaida huɗu, ga su sun ba da har guda, har gayya guda. Inda sai na Umar sai ya ce, bari ga takobinka. Fa akhadha Umar sayfahu, ya karɓi takobin, fa hazzahu, ya girgiza, ya girgiza, summa dafa'ahu ilai, sai ya miƙa mar, sai ya ce, in adu fa'ud, in sun sake ka sake. To kaga kenan babu ba laifi kansa. Wannan yana cikin riwaya ta Sa'id ibn Mansur a littafin Sunanuhu. To wannan shi yake nuna idan da yan uwan wanda aka kashe za su yi ikirari akan yayi laifin, magana ta kare. Kaga kenan ba za a kashe wanda ya kashe kwarto ba. To wannan misali ne wanda yake nuna maka cewar Allah ya tsare mutuncin mutane ta hanyoyi da yawa, ta yanda ba za a tozarta wani ba a rayuwarsa. Saboda ka yasa dokokin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana a cikin Alkur'ani, dokoki ne waɗanda in mun kiyaye su rayuwarmu za ta yi kyau. Allah ka samu iya. Wanda da aka ce sai an samo shaidu, babu shakka waɗannan shaidu rahama ce gare mu. Da in ba dan haka ba, kamar yadda Ibnu Abdulbar yake faɗa, kamar yadda Ibnu Qudama yake faɗa, mutum zai iya kashe wani sai ya ce kwarto ne. Saboda haka yasa Allah sai yayi ƙa'ida, dole ne ka samu shaidu guda huɗu. Waɗannan shaidu guda hudun sai an samu sharaɗi guda bakwai a kansu. Shaida huɗu, shuhudu zina sab'atu shuruɗin. Na ɗaya, an yakunu arba'a, dole ne su zama mutane huɗu cif yanda Allah ya faɗa. Wa haza ijma'u, duk malaman suna sun yarda, saboda abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani kenan, la khilafa fihi baina ahli ilmi. Duk malaman sunna sun yarda shaidar zina ba ta tabbata sai shaidu sun zama mutum huɗu, saboda cewar Allah a suratul Nisa'i aya ta 15, wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Nan kaga Allah ya tabbatar da shaidu huɗu. In ka dawo suratul Nur aya ta 4, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da shaidu huɗu. Idan ba a same su ba, me zai biyo baya? Allah ya ce fajliduhum 80 jalda. In ba su kai huɗu ba, to sai an yi wa mutum bulala 80 saboda kazafi ne, sharaɗi ne. Na biyu, ya kuno rijalan kulluhum, duk waɗannan shaidun sai sun zama maza ba mace. La tuqbal fihi shahadatun nisa'i bi halin, shaidar mace ba ta wadatarwa ta gefen zina. Wala na'lamu fihi khilafan, shine Ibnu Qudama ya ce nan ma babu saɓani, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan, saboda abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani babu inda kalmar mata ta zo, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, nan summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, babu inda Allah ke mana ishara da cewa za a samu mace. So la khilafa fi zalika, li'anna lafz al-arba'a, idan Allah ya ce al-arba'atu fastashhidu alaihinna arba'atan summa lam ya'tu bi arba'ati, kalma ta al-arba'a ismun li adadil mazkurin, saboda ka babu mace a wannan lissafi. Allah subhanahu wa ta'ala Yana nuna cewar idan ba su kai mutum huɗu ba, ba za a karɓa ba. Wala khilafa fi anna al-arba'ata idza kana ba'dhum nisa la yuktafa bihim. Saboda haka duk malamai suka ce idan akwai mace ba za a karɓa ba, maza ake nema guda huɗu. Sannan sharaɗi na uku, alhurriya, dole su zama masu yanci, babu bawa a ciki. Don bawa ana iya tilasta shi, mai gidansa yana iya tilasta shi ya yi shaidan zur, ya faɗi ƙarya. Saboda haka babu ai abin da yake nuna cewar ba za a sa bayi ba, ai abin da Allah Maɗaukaki ya ce fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, wanda ya gwada cewar banda bawa masu yanci ake nema. Saboda haka masu yanci a samu mutum huɗu, nan ma kuma babu saɓani a tsakanin malaman sunna, in ji Ibnu Qudama. Sharaɗi na huɗu, al'adala, dole ya tabbata waɗannan mutane hudun gaba ɗayansu masu adalci ne. Ba a taɓa samun wani daga cikinsu da wani aiki mara kyau ba, ba a taɓa samun wani daga cikinsu da fasikanci ko wani abu ba. To ƙa'ida ne su zamanto adilai, kuma nan ma babu saɓani. Ibn Qudama ya ce wala khilafa fi ishtiratiha fa innal adalata tushtaratu fi sa'ir shahadati. Saboda duk abin da za a ba da shaida a kai, to dole a samu adalci. In ba adalci, shaidar ba za ta yi kyau ba. Fa ha huna ma'a mazid al ihtiyati aula fala tuqbalu shahadatu al fasiqi. Saboda haka idan aka samu mutane uku mutanen ƙwarai ne, amma ɗaya daga cikinsu fasiki ne, ya samu shaidar fasikanci. Wala masturil hali alladhi la tu'lamu adalatuhu, ko an samu mutane uku sanannu ne, amma mutum na huɗu baƙo ne, ya zo zai wuce, ba wanda ya san ma ina ya fito ko kuma ina za shi, ko da ke musulmi ne amma ba a san al'amarinsa ba, wannan shi ake kira masturul hali. To shi ma ba za a karɓi shaidarsa ba, li jawazi an yakuna fasikan, saboda me? Tana yiwuwa shi ma fasiki ne a garin da ya baro. Don haka dole sai dai sanannun mutane mazauna masu adalci. Sharaɗi na biyar, an yakunu musulmi ne, zamanto zallan musulmai. Fala tuqbalu shahadatu ahli zimmati fihi, saboda haka shaidan kafiri ba ta wadatarwa. Akwai wani abin da mutane ke yi, saboda haka za a ce ai to yanzu akwai CCTV, ana iya amfani da shi a kafa hujja a kotu. Dan ka zo da bidiyo ka nuna matarka na zina, a ka'idar musulunci abin da kai fasikanci ne. Har yanzu baka tabbatar da hukuncin Allah ba. Saboda haka ko da akwai bidiyo baya wadatarwa, abin da Allah ya faɗa shi ake aiki da shi. Sai ka zo da shaidu huɗu su suke tabbatar da wannan. Don haka yasa da bidiyo da hoto da sauransu ba su da tasiri ta sashen abin da ya shafi alƙalanci, ba su da tasiri. Inda kawai malamai suke cewa ana amfani da shi shine ta wajen fitar da asali, amma in dai ana magana hukunci ne bai da tasiri, domin kamar za a kau da hukuncin Allah ne, wanda yana nuna cewar ci gaban zamani ya goge dokar Allah, kuma wannan ba zai taɓa yiwa ba. Saboda ka na biyar, dole su zama musulmai zalla, babu kafiri. Idan aka samu kafiri, to waɗannan shaidu ba su inganta ba. Na shida, an yasifu zina, kowannensu sai ya siffanta ya ga ana zina, kuma wannan siffan sai ya faɗa ƙarara ya ga al'auran namijin a farjin matan, sai ya faɗa. Ra'aina zakarahu fi farjiha. Malamai suka ce dole ya sai ya faɗi wannan, saboda ana ƙoƙarin tsare mutuncin wani da kuma jinin wani. Don haka babu ɓoye-ɓoye, sai kowannensu ya tabbatar da wannan. Kuma wannan ita ce fahimtar Muawiya bin Abi Sufyan, al-Imam Zuhri, al-Imam Shafi, Abu Saurin, Ibn al-Munzir da malamai da dama, wanda ya zo ta hadisin da muka karanta labarin al-Ma'izu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mar tambayoyi. Kaga sai da Annabi ya aje kunya, manzon Allah ya mar tambaya ƙarara, ya ce aniktaha. Manzon Allah ya ce shin ka yi jima'i da ita? Ya ce na'am, na yi jima'i da ita. To wannan kalmar ma bata isa ba, sai Annabi ya ce hatta gaba zalika minka fi zalika minha, wannan abin naka sai da ya ɓuya a cikin wancan abin nata. Ka ji Annabi abin da ya faɗa. Kaga maganar kunya kenan bata mata so ba.
Ana so a tsare hakkin wani, ana so a tsare mutuncin aure. Kama yagibul mirwadu fil mukhula war risha fil bi'r, manzo Allah ya ce kamar yanda za a jefa guga a rijiya, haka kaga wato al'auran namijin ya shiga farjin ita wannan mata, haka haka ya auku gare ka kai. Manzo Allah ke tambayan Ma'izu, ya ce ƙwarai kuwa ya Rasulullah. To tunda ya faɗa haka sai manzo Allah ya ce to an gama. Sai manzo Allah sai ya ce to a tsaye da hukunci a kansa. Saboda haka yasa ba zai taɓa yiwuwa a tsaye da haddi ba sai an cimma waɗannan sharuɗa gaba ɗayansu. Na ƙarshe, ya ji shuhudu kullihim fi majalisin wahidin, rana ɗaya shaidun za su zo gaba ɗaya a gaban alƙali. Saboda haka ba za a ce ai wane ya yi tafiya sai bayan sati guda zai zo ya ba da nashi shaida, a'a ba zai yiwu ba. Wa in ja'a arba'atun mutafarriqi, idan aka samu mutafarriqin, idan aka samu mutane huɗu sun zo daban-daban, wal hakimu jalisun fi majlisi hukmihi lam yaqum qabla shahadatihim, wa in ja'a ba'dhum ba'da an qama al Hakim, idan da za su zo kamar misali tsakanin safe zuwa 12, alkali ya shigo kotu daga ƙarfe 9, wannan ya zo, shaida na biyu ya zo ƙarfe 10, shaida na uku ya zo ƙarfe 11, shaida na huɗu ya zo ƙarfe 12, duka sun zo dai alkali bai tashi ba, to za a karɓi waɗannan shaidu. Amma idan alkali ya tashi bayan 12 sai wani ya taho da shaida, kanu ƙazafa gaba ɗaya guda hudun za a haɗa su, amma kowannen su bulala 80 wa alaihimul hadd. Saboda haka yasa akwai ƙa'ida ta Allah Tabaraka wa ta'ala game da shaidu dangane da ƙazafi. Sai mu je karatu har yanzu. Wa an Abdullah bin Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Abdullah bin Amir bin Rabi'a, Allah ya ƙara masa yarda. Babansa yana cikin manyan almuhajirun, babansa yana cikin manyan almuhajirun, amma shi ba sahabi ba ne. Abdullah bin Amir bin Rabi'a kaji ya ce, laƙad adraktu Ababakarin, na riski sayyiduna Abubakar wa Umar da sayyiduna Umar wa Usmana da sayyiduna Usman radiyallahu ta'ala anhum, Allah ya ƙara musu yarda. Kaga yana nufin ya tarar da shugabancin sayyidina Abubakar, shugabancin Sayyidina Umar, shugabancin Sayyidina Usman, wa man ba'dahum, da waɗanda suka zo a bayan Sayyidina Usman. Falam arahum yadribuna al-mamluka fil qazafi, ban gansu suna dukan bawa game da ƙazafi ba, illa 40, face bulala 40. Kaga shi bawa idan yayi ƙazafi ba bulala 80 za a mishi ba, rabin haddin da ake wa mai yanci za a mishi. Saboda ka shi nashi bulala 40 ne. Rawahu Malikun was-Sauri fi jami'ihi. Al-Imam Malik ya rawaito wannan, yana littafin Muwatta. Akwai babi musamman da al-Imam Malik yayi, babu haddil mamaliki fi zina was-sikri was-sukri, shine hadisi na 705. Wa binahwihi lam yadhkur Abubakar, amma a littafin Muwatta ba a kawo kalmar sayyidina Abubakar ba, sai zama ya fara da Umar sai Usman. To malaman fiqihu ba shakka sun yi magana game da yanda ake bulala din. In ka dubi hadisin da muka karanta, manzon Allah yake ce ma Hilal, ko dai ka zo da shaidu huɗu ka tabbata wannan mutumin ya yi lalata da matarka, ko ai maka bulala a gadon bayanka. Kaga annabi yana nuna cewar bulala 80 ɗin nan a baya za a yi. To amma wannan baya nuna cewar nan ne kaɗai inda ake duka. Saboda kai sa aka samu fahimta kashi biyu. Fahimta ta farko, anna darba yufarraq ala a'dha'il jismi, za a rarraba bulalan a jikin mutum, ba za a riƙa dukan wuri guda ba. Idan za a yi wa mutum bulala 80, yufarraq ala a'dha'il jismi, za a kiyaye kansa da fuskarsa da al'aurarsa, ba a dukan kai, ba a dukan al'aura, kuma da maza da mata duk ɗaya ne. Wa ila haza, wannan shine fahimtar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Yana Fathul Qadir a mujallal na 5 shafin 229. Yufarraqu ad-darbu ala a'dha'ihi, Za a raba dukan, ba za a ringa dukan wuri guda ba. Li'anna al-jam'a fi udhun wahidin qad yufdi ila talafi. Me yasa? Saboda idan aka yi ta dukan gaba ɗaya, mutum yana iya asaran wannan gaban. Saboda haka yasa ba za a yi ta dukan wuri guda ba. Wal haddu zajirun la mutlifun. Shi haddi ana tsaye da shi ne saboda ya zama tsawatarwa, ba saboda a hallaka mutum ba. Wali annal farja maktalun. Sannan idan ana dukan mutum ya zama za a duki al'aurarsa, to babu shakka zai iya kaiwa ga kisan shi. Hakanan kan mutum mujma'ul hawasi, wanda dama kan mutum shi ya tattaro kusan hankula da ke tare da ɗan adam. To haka nan fuskar mutum, nan ma za a kiyaye, ba a dukan fuskar mutum idan za a tsaye da haddi. Fala yu'manu fawatu shay'un minha bidarbi. Waɗannan gurare malamai suna cewa idan har aka ce za a yi ta dukan mutum a wurin, to zai iya samun naƙasa. Wa zalika ihlakun ma'anan fala yushra'u haddun fi. Wannan ya zo a littafai da dama, kuma kamar da muka ce wannan ita ce fahimta ta farko, cewar za a rarraba duka, ba za a riƙa dukan wuri guda ba. Fahimta ta biyu, aiki da zahirin hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Hilal, ko dai ka zo da shaidu ko a yi maka bulala a gadon bayanka. Saboda haka ya nuna cewar a baya ake wa mutum bulalan nan guda 80 tsakanin kafaɗu sama zuwa ƙasa. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, saboda aiki da zahirin kalmar da ta zo a hadisin manzon Allah. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, wanda ita ce fahimta mafi rauni. Mafi yawan malamai suna cewa za a rarraba dukan a jikin mutum, ba za a daki wuri guda ba. Al-Imam Malik ya ce haka ɗin ne, amma bayan nan da kafaɗa nan ne za a yi ta duka, saboda wannan kalmar ta fito daga bakin manzon Allah. Wanda za ka gani a kitabu Zakhira na al-Imam al-Qarafi, ya ce wa yudrabu ala dhahri wal katifaini, za a yi ta dukan mutum a bayansa ne da kafaɗunsa, duna sa'iril a'aba iban da sauran jikin shi. Wa tudrabu mar'atu qa'ida, ita mace za a sa ta zauna, tana zaune ne za a mata dukan. Wa alaiha ma yasturha, bayan an suturta ta, wala yaqiha darbu, in dai suturta ta da aka yi abin ba zai hana dukan ba. Saboda haka ba wai tsirara za a mata ba, tana da tufafinta, amma tufafin ba mai kauri wanda zai hana dori nan ya taba jikinta ba. Saboda haka da mace da namiji duk hukuncin su guda ne. To kaga wannan yana nuna cewar haddi da za a yi ma bawa rabin haddi da ake wa mai yanci ne. Shine hadisi na muka karanta. Sai hadisi na ƙarshe, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abu Hurairah, qala qala Rasulullah, manzon Allah ya ce, man qazafa mamlukahu, wanda yayi ƙazafi ma bawansa, yuqamu alaihi alhaddu yawm alqiyama, za a tsaye da haddi a kansa ne a kiyama ba a duniya ba. Illa an yakuna kama qala, sai fa in ya kasance kamar yanda mai gidan ya faɗa. Misali, kai ne kake da bawa, sai kai ma wannan bawan ƙazafin yayi zina, to babu haddi a tsakaninka da shi, ba za a maka bulala ba saboda baka da shaidu. A duniya ba za a yi maka ba, amma a lahira sai an yi. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, kuma hadisin muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Hudud, babu qadhfil abid, hadisin 6858, yana kuma babu yana Sahihu Muslim, babu taglid ala man qazafa mamlukahu bizina, hadisi na 660. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya jefi bawansa, mutum ya yi wa bawansa ƙazafi akan cewar bawan ya yi zina, wa huwa bari'un mimma qala, alhali bawan ya barranta daga abin da mai gidan nashi ya faɗa, aqama alaihi alhadda yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama za a tsaye da haddi, illa an yakuna kama qala, sai dai in ya tabbata kamar yadda ya faɗa. Wannan yake nuna cewar ba haddi a tsakanin mai gida da bawa, babu haddi. Wannan wani tsari ne da shari'a ta zo da shi saboda yanci da mai gida yake da shi da kuma ainihin raunin da bawa ya samu, wanda inda za a tsaye da haddi a tsakani to babu shakka zai taɓa wasu hakoki. Saboda haka yasa Allah ya kawo da haddin ya mai da shi lahira. Amma ya nuna cewar In dai mutum ya cuci bawansa, to ko da ba a yi hukunci a duniya ba, wannan hukunci yana nan sai an yi shi a ranar tashin kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.